أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To a ci gaba da bayanin abin da ya faru bayan shahadan Imam alaihi salam, mun faɗi cewa an tafi da kansa da kuma kan waɗanda duk aka kashe daga iyalan gidansa da sahabbansa, tare da su kansu iyalan gidan da suka rage, mata da yara. Cikinsu akwai Imam Zainul Abidin maras lafiya, kuma suka keta da su ta hanya mai tsawon gaske, suka bi garuruwa, ana bi gari-gari ana karɓan kawo kan da murna. Na kawo muku kisan wani da na ce ko Sa'ad bin Sa'id, sunan shi Sahal bin Sa'ad, Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, ya ce a wani gari ya fita, ya ce ya fita daga Baitul Muqaddas da ya kai tsakiyar Sham, ya je ya sami wani gari, wani birni ainihin mai yawan itatuwa, duk an sa dibaji a jikin itatuwa ɗin, mutane na cike da farin ciki. Dibaji shine kamar shigen irin wannan abin kyallayen nan da aka mammana, wanda wasu mun sa suna a matsayin jaje ba da bakin launi, in ana bukukuwa kuma akan sa irin wannan, akan mammana ma a jikin kyallaye, a jikin itatuwa kai kyallaye masu ado, da duk itatuwa an musu kawa da kyallaye masu ado. Mata sun yi ƙunshi a hannuwansu, sun fito da 'yan ganguna, na ce dufuf da tsubur, sun fito da ganguna, duk kanar marganga, ɗabar kuma babba, manya da ƙananan ganguna, an fito ana ta buge-buge, ana ta murna. Sai na ce a raina, mutanen Sham suna da wani idi ne da ba mu sani ba, wato kamar bikin ranar sallah, suna da wani biki irin na idi wanda mu san shi ba. Sai na ji mutane suna, wayansu mutane na magana a gefe guda. Sai na ji wajen su na ce masu, ya mutane, mata Sham na da wani idi ne wanda mu san shi ba. Sai suka ce mani, ya shek, mun ga kaman kai bako ne, na kaman kai bako ne. Sai ce, eh, ni ne Sahal bin Sa'ad, kuma na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa wato a istilahin sa sahabi kenan, ke na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa. Sai suka ce, ya Sahal, baka mamakin sama bata ruwan jini, ƙasa kuma bata ta haɗiye mutanenta ba? Na ce, saboda me? Suka ce, ai wannan kan Husaini, jinin manzo Allah sallallahu alaihi wa ai shine aka kawo kyauta ga mutanen Iraq.
An aka kawo kyauta daga ƙasan Iraq. Na ce wa ajaba, a kawo kyautan kan Husaini ko mutane suna murna? Ta wani ƙofa za su shigo? Suka nuna mini ta ƙofa ɗin za a shigo. To ina tsaye haka nan sai ga tutoti sun zo, wasu na bin juna. Sai ga wani mahayi a hannunsa akwai tuta wanda aka cire ma kai, wato maimakon tuta shi sai kan Husaini, ba wanda ya fuskansa ya kama a cikin mutane fiye da na manzo Allah, fiye da na shi Husaini. Wato kai ka ce ainihin kan manzo Allah ne aka tsiro, don shi wannan ya ga manzo Allah da idanu. To bayan kan sai ga mata akan raƙuma ba tare da shimfiɗu ba, a bayan raƙuma kawai ba a sakun. Wannan shi kanshi azaba ne ba kaɗan ba, hawan raƙumi babu shimfiɗa. Sai ne kusa da su, sai na ce ma ɗayansu daga cikin yaran da na gani, ce yake wannan yarinya ke cewa ne, ke cewa? Ta ce ni ne Sukaina bintul Husayn. Sai na ce da ita, kina da buƙata? Ni ne Sahal bin Sa'ad, wanda ina cikin wanda ya ga kakanki kuma ya ji hadisinsa. Sai ta ce ya Sahal, ka ce ma mai riƙe da wannan kan ya wuce da kan gabanmu can nesa, don mutane su shagalta gaba da dubanmu, mu ne haramin manzo Allah. Sai na wuje kusa da mai kai ɗin na ce, ko ka yadda ka biya mini wata buƙata ka karɓi dirhami 400? Dirhami 400, baka dirhami 400 ka biya mini buƙata. Sai ya ce me buƙatar? Na ce kai gaba da kan daga barin haramin manzo Allah. To sai ko ya haka nan na miƙa masa kuɗi. Lokacin da suka iso Dimashq, an ce shi Yazid ya fita bakin ƙofa don taro kawo kaɗin, ya je tariya. Duk da yake da rana ne aka isa, amma gari ya yi duhu, sai da ya zama duhu sosai ya yi. Saboda haka lokacin da ainihin kawo kan nan suka fara bayyana, sai zama su suke suna haske kamar taurari da wata da rana. Kai ka ce kan Imam Hussein kamar rana ne, sauran kuma kamar taurari. Sai suka haska kamar ko in ce wata da taurari, tun da rana takan dishe hasken sauran. Don an ga haske sai dai a ga hasken wannan ya fi wannan haske sosai suke fitowa daga kawuka, har ma hasken yadda ke bangon katangan ƙofar gari, sun yana ƙofar gari ne, sunan ƙofar Rubajirun, sunan ƙofar kenan. Aka ce lokacin da ainihin kawukan suka gabato kuma haskensu ya daki bangon ƙofa, shi kuma daidai saman kan Yazidu, sai ji hankaka ya yi da yake Hausa mukan ce kuka ne na ika da Larabci, na shi ne karan hankaka. Harsuna daban-daban, kukan kowane irin tsuntsu ko dabba yakan zama yana da suna, kamar a ce haniniya Ko haushi ko cara ko ire-iren wannan. Don ka ce cara, ka san me yake cara, sai a ce maka na zakara ke. In ka ce kuma haniniya, za a ce maka doki ke. In ka ce haushi, kare ke, da sauransu. Wasu kuma dai ba su da suna. To su a Larabci na gurab yana na ne. Mu za mu ce to wai ya ce hankaka ya ce ƙaƙa. Su kuma a al'adar Larabawa, shi hankaka shi ƙaransa shu'umi ne, yana nufin wata musiba na tafe. Wannan al'ada ce kamar yadda Bahaushe yake da mujiya. In mujiya ta yi ƙara, da yake ita mujiya ba ta fitowa da rana, da daddare kanta da wuce gida, in ta yi wannan ƙarar na ta ƙi, sai ka ji mutane su fara wa ƙiƙiƙi, wai kya cikin ki sha bakin ruwa, wai masifa zai auko a gidan kenan in ba a faɗi haka nan ba. Wannan da camfi ne kawai, ba wani al'adan, kawai mujiya in tana tafiyan tana ƙaranta. Saboda haka su dai kawai al'adan su kamar irin wannan al'adan, amma da yake mutane suka camfa abu yana bin su. Idan mutane sun camfa cewa mujiya ta yi ƙara masifa zai sauka a gidan, to zai sauka da tunda su suka camfa ma kansu. To su Laraba suna da wannan camfin cewa in hankaka ya yi ƙara a kanka masifa yake, yana ga maka masifa na tafi. To sai shi Yazidu ya ji hankaka ya ƙara a kansa daidai lokacin, sai ya ɗaga kai ya kuma ga hankaka ne. Shine har ya bai bautotun waƙe yana cewa walamma badat tilkal ru'usu wa ashraqat tilka shumusu. Nan ya ce humulun, amma ru'usu ya ce walamma badat tilkal ru'usu wa ashraqat tilkal shumusu ala ruba jiruni na iqal gurab fa qultu sih aw la tasih faqad qadaytu min al-garimi diyuni. A wani ruwa faqad qadaytu min an-nabi diyuni. Nabi ma ce ya ce yayin da wayannan kawuka suka bayyana kuma waɗannan ranaku, wato ya kira su shumus, shams da Larabci yana kinaya ne ga kyau da haske. To wato ki wayannan kyawawan fuskoki masu haske suka haskaka rubajiru, katangan ƙofar gari. Hankaka sai ya yi ƙara na ni kuma sai na ce mashi sai hawala ta sai ko kai ƙara ko kar ka yi duk ɗayan kai ta tai na riga na biya bashin da nake bin Muhammadu, na biya bashin dama na, wato ai dama akwai abin da nake sai ya ci bashi na, sai kuma na karɓa, to na karɓa bin faqad qadaitu na fanshi min al-garimi na bemi na bashi diyuni bashi na amshi bashi na, ya ci bashi na garimi a nan haka ya rubuta, amma akwai wani ruwayan da ce nabi ya ci, annabi ya ci bashinsa da aka je Badar ya kashe kakanninsa, to shi kuma yau ya rama akan jikokinsa. Saboda haka in so hankaka ya kira kowane bala'i duk ya sauko bai damu ba, tunda da ya karɓo bashin. Sai aka zo a lokacin da kuma aka shigo da su gari, aka kamar da raya ta mun riga mun amince wannan cewa ainihin akwai da ta biɗi shimr Da wata buƙata ya zo ya ce, me bukatan ki ya ke yar Ali? Ta ce in za a shiga da mu gari a sa kan a sa can gaba, kuma a bi da mu ta hanyar da mutane ba su da yawa don kallon mu ya yawaita. Sai ce to, sai aka san abin da ta roƙa, sai sa aka sa kan a tsakiyarsu don a kalle su, kuma ya sa aka bi da su da ta kofan da ya fi yawan mutane. To al'amari mai ban al'ajabi, aka ce lokacin da aka shiga da su ta kofan gari, wani mai kira ya kira da ƙaƙƙarfan murya ya ce, ya jama'a ku fito ku ga bayi wanda aka kamo daga mafi sharrin gida. Nan ya kawo ruwaya da na wani da cikin waɗanda suka tafi da kawo kaɗin, ya ce ainihin Ibn Ziyad la'anatullahi alai ya miƙa kan Hussein salamullahi alai tare da waɗansu yaransa da kuma mata da yaran gida ɗin ya haɗa, ya sa aka ɗaure Ali bin Hussein da ƙuƙumi wanda ya haɗa hannuwansa da wuyansa, aka haɗa aka ba wani tare da su akwai Umar bin Sa'ad da Muhaffar bin Sa'alaba al-Aizi da Shimr bin Zarjoshin la'anatullahi alaihim ajma'in, suka tafi da kawo kaɗi. A lokacin shi Imam Zainal Abidin bai magana da kowa ba a cikinsu duk tsawon tafiya ne, bai ce ma kowa komai a cikinsu. To yayin da suka je kofan Yazid, sai shi Muhaffar bin Fa'alaba ya ɗaga muryansa ya ce, haza Muhaffar bin Fa'alaba ata amiral mu'minina bil fajratil li'am. Wannan yake ya faɗi da ƙarfi, ya ce shine Muhaffar bin Fa'alaba ya zo ma amiral mu'minina da fajirai masu li'am, wato ainihin wato ababen kunya, ma wanda suka abin kunya, ababen zargi. Lawmu shine zargi, wato ya zo da ainihin sai kira su fajirai, su da fajirai ya zo da fajirai miyagu. Sai Ali bin Hussein wanda bai taɓa magana da su ba a lokacin sai ya ce, ma waladat ummu Muhaffar ashar wa al'ab. Yace ita ko uwar Muhaffar, shi sunan shi Muhaffar, uwar Muharba ba ta taɓa haihuwan wanda ya fi sharri da munin kama kamar kai ba kwana. Sannan a cikin manaqib an ƙara ya ce, walakin qabbaha Allahu ibn Marjana, shi amma da tsine dan Marjanata shi bai tuwo ka da wannan. Aka ce da aka aje kan Abi Abdullah a gaban Yazidu da kuma iyalan gida ɗin da a tsaure, aka ce sai da Zainab ta ce ma Yazidu, me kake tsammani inda yanzu mu ɗinnan yadda muke a ɗaɗɗaure nan za a kai mu da gaban manzo Allah za a kai mu, ya kake tsammani dai in ya gama a wannan hali? Sai da ya shiru, sai ce to a cire masu, a kwankwance su daga ɗauri. Sannan lokacin da aka aje kan kawo kan a gabansa, ya duba kan Imam Hussein sai ya ce, shi ya zai ce, tafallaka hama min unasin a izzata alaina wa hum kanu a aqu wa azlama. Wato ga kawo kan mutanen da suke suna da daraja a wajenmu, To amma sun fi kowa zalunci da yanke zumunci. Sai wani ana ce mashi Yahya bin Hakam, shi ma yayi wani waƙe, lahamun bi jambi dafi adna qurabata min ibn yadil abdi din nasbil wagal samayyata amsa nasulha adadul hasa wa bint rasulillahi laysar bi dhi nasar. To yana cewa ainihin ga kawuka a gefen ɗaf shine Karbala, wanda suka fi kusanci ga Ibn Ziyad ma'abucin nasaba wanda yake wanda ya kira wagal. Yanzu su wannan nasaban da tun da shi ana jingina shi zuwa uwarsa ne. Yanzu ga wannan wadda wance wanda ainihin nasabanta yake abin zargi shine yanzu ya cika ya kai adadin tsakonkwani, wato kina ga yawa, amma yar manzon Allah ita ko ba ta da nata ba ‘ya'yanta. Sai aka ce Yazidu sai ya sa hannunsa a kafaɗayin, sai ya ce ba nan ya kamata ka irin wannan magana ba. Sannan sai ya dubi ya juyo majalisinsa, yana ya ce masu inna hadha kana yafharu alai. Wannan wato wannan mai wannan kan yana nuna kan Abi Abdullah ya da yana alfahari, yana man alfahari, wai kulu yana cewa abi khairun min abi Yazid wa ummi khairun min ummi wa jaddi khairun min jaddi wa ana khairun min fa hadha alladhi qatalahu. Wannan yana man alfahari yana cewa ubana ya fi uban Yazidu, uwata ta fi uwarsa, kakana ya fi kakansa, ni kuma na fi shi. Yace to abin da ya kashe shi ke wannan alfaharin sai kashe shi. Yace amma inda yake cewa ubana ya fi uban Yazidu, to ai da ubana da ubansa an yi hukunci tsakaninsu, sai hukunci ya zama ga ubana ba nasa. Wato an yi hukunci, an yi hukunci tsakanin wane ne zai zama sarki tsakanin Ali da Muawiya. Sai mai hukunci din Amr bin al-As ya yanke hukuncin cewa Muawiya. To kaga an kai kotu, kotu ta ce ubana ne ba ubansa ba. To kun ga wato anan ubansa ya fi uban Husaini kenan. Amma inda ya ce uwata ta fi uwan Yazidu, to na rantse, la'amri ya ce na rantse lalle ya yi gaskiya, domin Fatima ‘yar manzon Allah ta fi uwata, in ji Yazidu. Amma inda ya ce kaka na ya fi kakansa, ba wani mutum a doron ƙasa wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira face yana cewa ba wani kai wanda a doron ƙasa wanda imani da Allah da ranar lahira wanda yake ganin ya fi Muhammadu. Wato ya faɗi gaskiya kenan. Ba wani a doron ƙasa wanda ya imani da Allah da ranar lahira da yake ganin ya fi Muhammadu, tunda ya san Muhammadu ne kaga. Amma inda ya ce ni na fi shi, hala bai karanta aya da ke cewa qul allahumma malikul mulki ba ne.
Hala bai karanta qul allahumma malikal mulki ba. To shine malika qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Shine Yazid yake cewa hala Husaini bai karanta ba, shi ya karanta. To qul allahumma malikal mulki me yake, me dai ayan tace? Allah mai Allah ya Allah ka ne ba da mulki, kace Allah ka ne ba da mulki, tutul mulka man tasha, kana ba daga mulki ga wanda ka ga dama. Ta ce tutul mulka man huwa khairu ne ko tutul mulka man tuhib? Haka ayin ta ce tutul mulka man huwa khairun fin nas, duk wanda Allah ya ba mulki shi fi kowa. Kamar ya ce inda ya ce huwa khairun minni ba ga shi bai hala bai karanta qul allahumma malikal mulki. Wato shi da mulkin da ya hau ya fi kowa kenan. To amma ayan ba haka ayan ta ce, aya ta ce na duk wanda Allah ya ba mulki ya fi kowa, ko shi Allah yake so. Man tasha'u ba man tuhibbu yake nufi ba. Ko da ke Bahaushe wani lokaci yakan fassara mashi'a da so, amma abin nufi ganin dama. Mashi'a ba yana nufin so ba ne. Abinda Allah ya ga daman ya auku yake aukuwa. Daga ciki har da kangarewan Iblis, har da abin da shi Yazid ya aikata, duk Allah ya ga dama haka. Za mu ce Allah ya ga dama kashe Husaini, sai mu ce ya ga dama. Amma ya so ya yarda daban, ba abin da yake nufi kenan. Sha Allahu an yaraka qatila, mashi'a kenan. A cikin hadisi Allah ta'ala yana ba da mulki ga wanda yake so da wanda baya so, yana ba da dukiya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya ba da addini sai ga wanda yake so. Saboda haka ba dukiya da sarauta yake nuna kusancinka da Allah, saboda su waɗannan ana ba Allah yana ba wanda yake so da wanda baya so. Ka Fir'auna yayi mulki, Namrud yayi mulki, duk kuma makiyan Allah ne. Ta wani janibi kana ya cewa kuma an gwama ma Suleiman mulki da dukiya da annabci. Kaga tabbata ana ba da mulki da wanda ana ga dama, don da Allah ya ga dama na ya bashi mulki, yana son shi ko baya son shi. Saboda haka mulki ba alama ce ta so ba, dukiya ma kazalik ba alama ce ta so ba, amma addini ba Allah bai taɓa turo annabi ba sai wanda yake so. A cikin Ibn ma ya ruwaito ya ce ainihin an ciro a tarihin Dimashq daga Rabi'a bin Amr al-Jarashi, ya ce ina wajen Yazid yayin da na ji sautin Mukhaffar, wannan Mukhaffar wannan da ya yi ce laɗin nan, yana ya ce haza Mukhaffar bin Sa'alaba ata amiral mu'minina bil amil fajara. Sai Yazid ya ce masa ma waladul ummu Mukhaffarin asharru wa al'ab. A wurin da makaranta baya shi Imam Zainul Abidin ne ya ga mishi haka, za ka ce Yazid ma ya faɗa ka. Ibn Namaharwala ya ce Ali ibn Hussein alayhi salam ya ce aka shigar da mu gaban Yazidu mu 12 muna tsatsaure da igiyoyi da sarƙoƙi. Yayin da muka tsaya gaban shi na gama shi da Allah, na ce ya Yazid, mai tsakanin ga da Allah, mai tsammanin ka da manzo Allah da zai gama a wannan hali? Sai kuma Fatima bint Hussein ta ce ya Yazid, ‘ya'ya mata ana gidan manzo Allah su ne yanzu bayi, su ne aka kamo a matsayin bayi. Sai mutane suka shiga kuka, har mutanen gidan suka shiga kuka, har sautuka suka yi karɓi. Sai Imam Zain Abdullahi ne ke cewa yana daure maglul, ainihin an Kukunce shi, wato ainihin da hannu da wuya. Sai ce ka yadda in magana? Sai ce amma la taqul hajar. Hajar a wurin su kamar ka ce maganan banza ne. Don wasu na faɗa wannan hajar, don akwai wani wanda ya ce a ruwayoyi daban-daban, in inna rajula la ya hajar ko hajara rasulullah. Sai suna ta ƙoƙarin su bashi wa'insu fassarori, amma sun san ma'anan hajar. Hajar ya yi maganan banza ne ma'anan shi. Sai ce na tsaya a matsayin laqad waqaftu mawqifan la yanbaghi li mithli an yaqula al-hajar. To kun ga inda hajar yana nufin taɓin hankali ne, ai ya san Imam Zainul Abidin yana da hankalinsa ko? Don lokacin da manzo Allah yake rashin lafiya, wani ya ce mishi hajar, sai suka ce yana nufin wai ciwo ya rinjaye hankalinsa. Alhamdulillah, abin da yake nufi kenan, yana nufin yayi maganan banza ne, abin da yake nufi kenan. Ya ce inna rajula la ya hajar, wannan mutumin maganan banza yake. Really abin da yake nufi. Hajar ba yana nufin rashin hankali ba, shine maganan banza. Ya ce to ina tsaya mawkifin da iri na bai kamata ya maganan banza ba. Ya ce sannan ya ce me ke tsammanin ka da manzo Allah sallallahu alaihi wa da zai gan mu yanzu a kuntace, a kokumi, an sa mana kokumi, an daddaure mu. Sai ce sai ya zai zuba sai ce ku kwance su. Sai an ce Abdulmalik bin Marwan ya ce yayin da aka zo da kan Hussein alaihi salam, ya ce da a ce akwai ƙaraba tsakaninka da ɗan Murjana da ya bi ka. Sai Ali bin Hussein ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'a inna dhalika ala Allah yasir. Amma Zainab yayin da ta ga abin da ya faru da su, ta kama aljihu ne, aljihu muna cewa kamar wayan riga ne, ta tsaga, ta kira da sauti mai ƙarfi, mai sauti mai baƙin ciki, mai sosa zuciya, ta ce ya Husaina, ya habiba Rasulallah, ya ibn Makkata wal Mina, ya ibn Fatimata Zahra sayyidatin nisa, ya ibn bintil Mustafa. Ta ce wallahi wannan kalma sai da saduwan da ke wurin sai da ya kuka. Yazid ko ya shiru. Sannan sai matan da ke batun Banu Hashim da ke cikin gidan Hussein, afuwa, matan Banu Hashim da ke cikin gidan Yazid, su ma sai suka yi kira da ƙarfi suna wa habibata, wa sayyida, wa sayyida ahli baita, wa ibn Muhammad da ya rabi al-aramil wal yatama, ya qatila aulad al-adiya. Sai zama duk wanda ya ji su sai da ya kuka. Sannan ka ce Yazid ya zo da sanda, sai ya shiga zunguran wushiryan Abi Abdullah. Sai aka ce Abu Bazza al'asali ya fuskance shi, ce kai canka ya Yazid, kai ke zunguran wushiryan Hussein dan Fatima? Na shaida na ga annabi yana sumbantan waɗannan wushiran nasa da na ɗan uwansa Hassan, yana cewa da su antuma sayyida shabab aljanna. Sannan sai ce Allah ya tsine ma wanda ya kashe su, kuma ya la'ance shi, ya sada masa, ya yi masa tanajin jahannama. Wato jimlan abin da shi ji manzo Allah ya ce ke, ya ce da su Hassan da Husaini antuma sayyida shabab ahli janna, faqatala Allahu qatilakuma wala anahu wa addalahu jahannama wa sa'at masir.
Ku ne samarin yan aljanna, kuma Allah ya tsine ma mai kashe ku, ya la'ance shi, ya tanada masa jahannama, ko kuma ya tsine maka, Allah ya riga ya tsine ma wanda ya kashe ku, kuma makashin ku da ku, ya kuma yi tanadin, ya masa tanadin azaba a jahannama. Sai Yazid ya ji haushi, ya ce a fitar da shi, a ja aka fitike shi, aka yi waje da shi. Sannan Yazid ya shiga Masar da baitotin Ibn Zuba'ara. Shi Ibn Zuba'ara bayan yaƙin Badar yana zambo, bayan Uhud kai afuwan, bayan Uhud, bayan yaƙin Uhud yana zambo, yana nuna kamar sun rama abin da aka yi masa a Badar. Yana cewa laita ashiyahi bi badarin shahidu jaza'al Khazraj min waqal asar. Wannan baitin Ibn Zuba'ara ne bayan yaƙin Uhud. Wato kamar a cikin waƙin ba shine mafarko ba, ya ce ya gurabul baini asma'at asami'ta faqul annama tantiqu shay'an qad fa'al qad fu'ilka wa hina hakat bi baqa'i barakiha wastahara al-qatl fi abd al-ashar. Sannan sai ce laita ashiyahi bi Badr shahidu jaza al-Khazraj min waqa al-asr. Wato nan shi abin da Ibn Zuba'ara yana cikin mustazi'in, wanda Allah ta'ala ke cewa inna kafaina kal mustazi'in. Mustazi'in wanda suka izgili da annabi su mutum takwas ne wanda duk Allah ta'ala ya halaka su. To Ibn Zuba'ara yana cikin masu izgili. To shine bayan yaƙin Uhud shine yake zambo, yake cewa ina ma shehunansa ashiya wa shehunansa na Badar, wani yana nufin Utba da Shaiba da Mumbah da Munabba da Abu Jahal, Ashabul Qalib, ina ma suna nan su ga ainihin gazawan Hazraj. Hazraj kabilan ɗaya cikin kabilun Madina wanda suka kara annabi. Gazawan Hazraj a wannan kwamawa da aka yi da zakoki, wato kwamawan Uhud, nan sun kasa iya kare wanda suke karewa. Wannan waƙen kenan. To shi kuma sai shi Yazid ya ɗauki wannan baitin waƙan sai ya ɗora nasa, ya ce ina ma da shehuninsa, tsofaffinsa, kakanninsa, iyayensa su ma da a ce za su ga abin da ya faru yanzu. Sai kuma ya ɗora na sai ce ya ce la ahallu wa sahallu fariha wa qalu ya Yazidu la tusha. Wannan shi Yazid ya ƙara nashi baitin, wato ya yi ana ce ya ta masala baitin, ya ɗauko baitin wata, ya ɗauko baitin waƙan wani ya ɗora ya shigar a nasa. To shi kuma sai mai da waƙan tangara, sai ce da ainihin wayannan dattawan kakanninsa da aka kashe a Badar, ina ma da za su ga wannan karawan yau, da sun ce la ahlu wa sahlu fara, da sun ce ahlan wa sahlan saboda murna, da kuma sun ce ya Ziru la tushar, sun ce yawa ya Ziru ci gaba, da yayi daidai. Wato da sun ƙarfafa sun ci haba yayi daidai zir ka biya mu. Wannan baitocin waƙen sukan zo daban-daban da yau a wurare daban-daban. Daga cikin abin da ya ce akwai lastu min hindafi illam anta min bani ahmada ma kana fa'al. Ni ba ɗan hindafi ba ne. Ana ce hindafi ko hindaki, ana ce wata mata ne da ake cewa ita ta haifi Larabawa. Wato kamar in mutum yana shi ba Larabe ne, sai ce shi ɗan hindafi ne. Ni ba Balarabe ba kenan ma'ana. In ban ɗauka in lam anta in ban ramuwa ba min bani Ahmada, daga 'ya'yan Ahmadu, Wato manzo Allah kenan Muhammad sallallahu alaihi ma kana fa'al abinda Muhammadun ya aikata. Wato ni ba balarabe bane in ban rama a 'ya'yan Ahmadu abinda Ahmadu yayi ba, in ban rama abinda Ahmadu yayi akan 'ya'yan Ahmadu ba, ni ban zan balarabe. Akwai ruwa ya laisu min hindati, Hindu kenan uwar Muawiya. Ni ba dan Hindu bane, tunda ainihin babanta Utba bin Rabi'a, baban Hindu an kashe shi da ɗan uwansa Shaiba bin Rabi'a. To ta ja Badar, ta je ta ramuwan gayya, har ma tana ta ce jazaina kun bi Badr, da ƙarfi tana fara, kuma ta cire kunnuwa da hancuna na sahabban Annabi 70 da aka kashe, ta gutsutsura kunnuwa ɗin, ta yi tsakiya da shi, ta yi warwaran hannu da shi, ta yi munduwan ƙafa da shi, aka buga mata ganga ta yi rawa. Hancuna da kunnuwa ta ciccire, ta zura a zare, ta rataya, ta ba wasu mata ma duk suka rataya, aka yi ganga suka yi rawa. Ita ce ta haifi Muawiya. To yau shi ba ɗanta ba ne in bai ƙara ramuwa ba. To kuma a cikin baitocin wannan dai akwai mai cewa la'ibat Hashimu bil mulki fala habarun ja'a wala wahayun nazal. Banu Hashim sun wasa da mulki ne kawai, ba wani labarin da ya zo, ba wani wahayin da ya sauka. Wato abin da Yazid yake nufi, su Banu Hashim sun bullo da wani salo ne na neman su mallaki duniya, sai suka ce wani ɗan gidansu yana jin magana daga sama, wai ana masa wahayi. Sai jama'a suka ja, sai aka kafa mulki da wannan wayon. To yau wayan ya kubuce, tun daga mulkin yanzu ba shi a hannunsu. Yanzu gashi mai ziri shi ke da mulki. Saboda haka su Banu Hashim sun wasa da mulki, amma ba wani wahayi nan, ba wani wahayi nan, ba wani labarin sama nan. Mulki ne yanzu kuma yana hannun wane? Yana hannun Yazid. Malikal mulki ya bashi, kamar yadda shi yake ga shi kenan, kaga an gama. Sun yi wasa da mulki, sun bulo da salon na gashi sun rasa, an gama, wasa ya kubuce. To a nan sai da Zainabul Kubra ta miƙe. Ya akwai har baitin waƙoƙin lastu min hindati, akwai akwai abuwa ma lastu min utbati illam an taqim. In yace lastu min utbati, ya ce ni yana nufin ni ba jikan Utba ba ke, Utba bin Rabi'a. In min hindati ne, ni ba dan Hindu bane. Duk yayi shi ba dan Hindu ba, Hindu 'yar Utba, ko kuma lastu min utbati illam an taqim, ni ba dan Utba bane, in ba rama ba, saboda Utba an kashe shi a Badar, shine fara mubaraza lokacin da Abu Jahal ya ce mashi tsoro yake ji, sai ce zaka ga waye mai tsoro kuwa, sai ya zama kawai ba a karɓa kawai, sai ga Utba ya fito, shine farkon wanda ya mubaraza. Wasu Ansarawa suka fito suka ce, yace ku ne suwa ne? Suka ce mu ne wanda. Yace ba da ku muka zo faɗa ba. Yace ya Muhammad, fito mana da 'yan uwanmu Quraysha, fito da 'yan gidanku. Sai manzo Allah ya tura Ali da Hamza da Ubaida bin Haris bin Abdul Muttalib, duk 'ya'yan Abdul Muttalib ne. Hamza dan Abdul Muttalib ne, da Ali da Ubaida kuma jikokin Abdul Muttalib ne. To sai suka sai ce to mun yi maka, yace dama irin ku muke so mu kashe. To sai aka yaƙin da sai ya karata su suka mutu duk. Ko da sun kashe Ubaida, Ubaida an ɗauke shi da sauran numfashi amma ya cika daga baya a yaƙin Badar kenan. Yau ga jikan Utba ya rama a jikokin Muhammadu abin da Muhammadu ya musu. Amma Badar yaƙi ne, ba kisan kai ba ne. Shi ko Karbala ko kisan kai suka yi. Badar yaƙi ne. Na'am, da Allah ta'ala ya so da ya mai da Karbala Badar, da ya so haka. Amma akwai hikima a ciki. Wancan Badar inda an da kafirai sun galaba, da an kashe addinin musulunci, an gama, ba sauran addini sai dai bautan gumaka kuma. To sai Allah ta'ala kuma yana son tabbatar da addininsa. To yanzu addini ya tabbata, ya riga ya tabbata, ya kafa daram, ta bayyana rushd min al-ghay. Yanzu an ƙyale mutum ya fito da duk ya amaye da duk abin da ke ransa, komai ya ga dama yanzu yi. Allah ya ƙyale shi ya gama fitarwa gaba ɗaya, je ga jazai. Saboda yanzu kuma yanzu Karbala ainihin sun je su yi jana'izan addinin musulunci ne, kamar yadda suka so su yi a Badar. Amma da an kashe annabi a Badar, da na addinin yake? Babu shi samsam kenan, ya ɓace. Amma yanzu addini yana nan ko ba shi? Yana nan a gidan Hussein. A sun an gama saukar da shi, an gama. Saboda haka yanzu Karbala da Badar, duk da Allah ya so da Allah ya ba da, kamar yadda ya bayar da nasara a Badar, da ya bayar a Karbala. Amma hikiman Badar daban, hikiman kuma Karbala daban. Hikiman ba da nasara wajen a Badar daban ne, da kuma rashin ba da nasarar Karbala shi kuma daban ne. To shikenan sun ramuwa, sun rama gayya. Ba shikenan ba, sun ba 'yan gidan Muhammadu ba sun kashe 'yan gidansu ba, to yanzu sun rama. Ina masu nema ma Yazidu uzuri? Shi ya gaya maka abin da ya yi. Wayannan baitocin waƙe, ka duba littattafan Ahlus Sunna, duk zaka gansu, duk sun ka kawo, har ma sun yi kalamai daban-daban a kai cewa wannan ya nuna Yazidu lalle yayi ridda, ma ya musulunta ɗin. Duk sun faɗi wannan alai. Ka duba littattafan Ahlus Sunna, duk akwai wannan. Shi bai ɓoye maka ba, shi ya ce yana ramuwan gayya ne abin da aka yi Badar, kuma sun faɗa ma a yaƙin a Karbala ɗin. Bayan duk Imam Hussein ya kafa musu hujjoji, sai suka ce muna yaƙin ka ne saboda ƙin ubanka. Sun gaya masa ɓalɓal, za mu kashe ka ne saboda mu rama abin da ubanka ya mana a Badar da Hunain. Ai ce musu ashe yaƙin ba nawa ba ne, za mu rama abin da uba, kun san waye ubansa? Manzo Allah suke nufi. Za mu yaƙi, za mu kashe ka ne saboda mu rama abin da ubanka ya mana a Badar da Hunain. Su ba su koyi ba. To ga kuma shi kuma ne yana cewa shi ba Balarabe ba ne, ko shi ba jinin Hindu ba ne, ko shi ba jinin Utba ba ne, in bai rama a kan ‘'ya'yan Ahmadu abin da Ahmadu ya musu. Yanzu ya tabbata jinin Hindu, jinin Utba ya rama. Shi kaga ya ga maka, shi ya faɗa maka abin da yake ɓalo-ɓalo, ya rage maka kuma in kana son Yazidu sai maka wani uzira, sai zai ce maka shi ya ga maka abin da yi, shi ya yi ramuwan gayya ne kan abin da aka yi masa a Badar. To a nan ne sai da Zainabul Kubra ta miƙe, sai da Zainab ta yi magana, ta ce ga hudubanta: alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasulihi wa alihi ajma'in, sadaqallahu كذلك يقول ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. أظننت يا يزيد حيث أخذت علينا أقطار الأرض وآفاق السماء فأصبحنا نساق كما تساق الأسارة أن بنا على الله هوانا وبك عليه كرامة، وأن ذلك لإذم خطرك عنده؟ فشحميت بأنفك ونظرت في عطفك خذلان مسرور حين رأيت الدنيا لك مستوثقة والأمور متوثقة، وحين صفا لك ملكنا وسلطاننا مهلا مهلا. أنسيت قول الله تعالى: ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خيرا لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. أمن العدل يا ابن الطلقاء تحذيرك حرائرك وإمائك وسوقك بنات رسول الله صبايا قد هتكت ستورهن وأبديت وجوههن تهدو بهن الأعداء من بلد إلى بلد، ويستشرفن أهل المناهل والمناقل، ويتصفحن وجوههن القريب والبعيد والدني والشريف، ليس معهن من رجالهن ولي ولا من حماتهن حمي. وكيف يرجى مراقبة من لفظ فوه أكابد الأزكياء ونبت لحمه دماء الشهداء؟ وكيف يصدق في بغضنا أهل البيت من نظر إلينا بالشنف والشنآن والإهن والأبغاض؟ ثم تقول غير متأثم ولا متأزم: وأحلوا واستحلوا فرحا. ثم قالوا: يا يزيد لا تخشى منحنيا على ثنايا أبي عبد الله سيد شباب أهل الجنة تنكثها بمنحرتك. وكيف لا تقول وقد نكأت القرح واستأثرت الشعف بإراقتك دماء ذرية محمد صلى الله عليه وآله نجوم الأرض من آل عبد المطلب، وتهتف بأشياخك، زعمت أنك تناديهم، فلتردن وشيك موردهم، ولتردن أنك شللت وبكمت ولم يكن قلت ما قلت وفعلت ما فعلت. اللهم خذ بحقنا وانتقم من ظالمنا وأحلل غضبك بمن سفك دماءنا وقتل حماتنا. فوالله ما رأيك إلا جدلك ولا جززت إلا لحمك، فوالله ما فريت إلا جلدك ولا جززت إلا لحمك. ولتردن على رسول الله صلى الله عليه وآله بما تحملت من سفك دماء ذريتي وانتهكت من حرمتي في عترتي ولحمتي، حيث يجمع الله شملهم ويلم شعثهم ويأخذ بحقهم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. حسبك بالله حاكما وبمحمد خصيما وبجبرائيل ظهيرا، وسيعلم من سوى لك ومكنك من رقاب المسلمين. بئس للظالمين بدلا، وأيكم شر مكانا وأضعف جندا. ولئن جرت علي الدواهي محابتك إني لأستصغرك أو أستصغر قدرك وأستعظم تقريعك وأستخبر توبيخك، لكن العيون عبرة والصدور حرة. ألا فالعجب كل العجب لقتل حزب الله النجباء بحزب الشيطان الطلقاء. فهذه الأيدي تنطف من دمائنا والأفواه تتحلب من لحومنا، وتلك الجثث الطواهر الزواكي تنتابها العواصل وتعفوها أمهات Fara'ilu wala in ittakhadhtana magnama latajidanna washikan magrama حين لا تجد إلا ما قدمت وما ربك بظلام للعبيد. فإلى الله المشتكى وعليه المعول، فكد كيدك واسعى سعيك وناسب جهدك، فوالله لا تمحو ذكرنا ولا تميت وحينا ولا تدركوا أمدنا ولا تحرض عنك عارنا. وهل رأيك إلا فند، وأيامك إلا عدد، وجمعك إلا بدد، يوم ينادي المناد ألا لعنة الله على الظالمين. فالحمد لله الذي ختم لأولنا بالسعادة ولآخرنا بالشهادة والرحمة، ونسأل الله أن يكمل لكم الثواب ويوجب لكم المزيد ويحسن علينا الخلافة، إنه رحيم ودود، وحسبنا الله ونعم الوكيل. To, kalamin Sayyida Zainab al-Kubra mai wanda ya girgiza Yazidu da kalmomi kamar na babanta, kamar irin hudubobin Nahjul Balaga wanda mukan ɗan ɗauki lokaci tukunna mu bi luga, mu fitar da lugan mu kammala kafin mu zo mai sharhi, sannan abin ya zama ya waraka maka mai ake ƙoƙarin a ci. In mu za mu yi ma wannan huduban irin wannan karatun, kun sai yadda muke ma Nahjul Balaga, huɗuba ɗaya ka ganta gajeruwa, mu yi mai makonni muna ta faman sharhi. Wannan ma shi ma abin da za mu iya yi kenan, in dai har za mu karanta ne mu fassara. To amma ba za mu iya yin wannan ba. Zan ɗan ɗauko mana wa'insu kalmomi kaɗan daga ciki na cikin jimla abin da ta faɗi. Bayan ta yi hamdala ga Allah Ubangijin talikai, ta yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ta ce Allah ya yi gaskiya inda yake cewa thumma kana aqibatal ladina asa'u su'a an kazzabu bi ayati llahi wa kanu biha yastahzi'un. Ta ce Allah ya yi gaskiya inda ya ce sannan ƙarshen aƙiban waɗanda suka munana mummuna, mummuna ya zama shine ƙarshen waɗanda suka munana aiki. Ƙarshe sai ya zama sun ƙaryata ayoyin Allah, suna izgili da ita. Wannan ya nuna sakamakon mummuna aikin Yazidu shi ya kai shi ga wannan. Ba manta ba, na kawo wannan lokacin nake magana lokacin fitowar su Malam Kasim. Dama haka al'amarin yake. Kamar da Sayyida Zainab ko wanda ce haka na al'amarin yake. Wanda suka munana aiki, to ƙarshen sakamakon mummunan aikin su shine su ƙarshe su kafirce da ayoyin Allah, su izgile da ayoyin Allah. Thumma kana aqibatul ladina asa'u su'a. Menene su'a? An kazzabu bi ayati llahi wa kanu biha yastahzi'un. Su mutane suna ta aikata miya, wannan ya aikata mummuna aiki, aikata wani mummuna aikata, ƙarshen ta ma sai ka ga yayi wani mummunan da yafi kowanne, sai ma ya ƙarshe ma ya ce ma ba gaskiya ne ba ma akwai ayoyin Allah ne. Kaga wannan ya ce la'iban Hashim bin kifala khabarun ja'a wala wahayun nazal. Ba ma wani wahayi, ba wani labari daga sama, ba wani wahayi. Menene wannan? Kazzabu bi ayatillah wa kanu biha yastahzi'un. Wannan shine ƙarshen abin da wannan shi Allah ya gaskiya da wannan. Tace yanzu tsammanin ka Yazidu, yanda ka sa aka kora mu daga gari zuwa gari kamar yadda ake kora bayi, kana tsammanin wannan saboda girman matsayinka ne a wajen Allah? Kana tsammanin yanzu wato mu muna da kaskanci ne a wajen Allah, kai ko kana da karama wajensa, har kake ɗaga hanci, kake wani girman kai, kana murna don kaga duniya ta gabato gare ka, ainihin mulkinmu yanzu yana hannunka ne. To saurara Yazid, yi a hankali.
Ka manta faɗin Allah ta'ala inda yake cewa wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayran li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma wa lahum azabun muhin. Ka kalmanta ba Allah ta'ala ce kada wa'anda su kafirce su ɗauka lula wanda muke da su alheri ne ga kansu. Lula wanda muke da su don su ƙara laifi, suna da azaba babba. Su sun ga suna barna kamar an ƙyale su kamar ba wani abin da ya faru. To ai ba wani abu ne illa su ƙara laifin da za su shiga. Akwai azaba iri-iri da Allah ya tanadi wanda ba wanda zai shige shi sai wanda ya yi munan aiki. Akwai gidan makasa annabi da makasa 'ya'yan annabi, gidan da aka yi azabar da aka yi tanaji musamman wannan dun masu su kashe annabawa da masumai. In banda yanzu wanda ya kashe masumi ba wanda ya shiga wannan azaba. Kamar yadda yake akwai babban daraja wanda ba wanda zai kai shi sai ulul azmi minar rusul, sai masumai. To haka nan kuma akwai mummunan matsayi wanda sai makiyansu za su kai wannan. Saboda haka sai a ƙyale mutum har ma ba shi tsawon rai da ruwan dukiya. Wanda shi Yazidu ya yi rashin sa'an duniya da lahira, mulkin nasa ma bai tsawon ba, duka duka iyaka shekara 3 ne. Shekaran farko ya kashe Hussein, shekara ta biyu ya halatta Madina, shekara ta uku ya rubda Ka'aba, sai kuma ya mutu. An rubda Ka'aban kenan ma, ana rubda Ka'aban shi kuma ya mutu. Ya baje Ka'aba, ya ce za shi ya hau kai ya sha giya ya gatsiya, an ce wai tana da tsarki. To akan hanya za shi ya hau Ka'aba ya sha giya ne ya mutu. To shi ko mulkin ma bai tsawo ba, ya mutu yana saurayi ɗan shekara ko 34 ne a duniya. To yanzu adalci ne kai ɗan sakakku ɗuraka wanda annabi ya ce izhabu an fa antum tulaka. Yanzu adalci ne kai ɗan ɗuraka yadda ka kora, yadda kai ka kiyaye ya haramomin ka, matanka da 'ya'yanka mata ka kiyaye su, ka sa musu hijabi, amma ka kora 'ya'ya mata da manzon Allah a matsayin bayi, ana bi da su gari gari, fuskokinsu a waje, kowa yana ganin su, da sharifi da dani, kaskantacce da walakantacce da mai kowa ma ya gashi nan gasu ba su tare, ba maza tare da su wanda zai kare su, ba namiji tare da su, ba mazajen su, an kashe mazajen su, matan ne aka kewa da su. To me kake sai ce me ake tsammani daga bakin da ya ci hantan tsarkakan bayi? Me kake tsammani daga bakin da ya ci hantan da ya ci hantan tsarkaken bayi? Wannan kinaya ga kun san Hindu uwar ubansa ta gatsi hantan Hamza, kuma naman sai tsoro da jinin shahidai. Na tsirowar nama da jinin shahidi shine ainihin kinaya ga idan ka kashe mutum, ka kafa mulki, ka ci daula, wannan abin da kake kaiwa baki menene? Jini na mutanen da ka kashe. Wanda yake kisan kai ya kafa mulki, shi ubansa da shekar da jini ya kafa mulki, ya hau mulki ya ciyar da shi da loman jini nama wanda Allah ta'ala ya su arafai, wanda yake Allah ta'ala ya musu suna iya ganin abu hakikanin su, don ana jassada abu. Da ainihin mutum zai ga abu hakikanin su, zai ga in suna cin abin zai ga jini suke ci. Na'am, abinci ne a ido, amma lallai hakikatan jini ne, saboda ainihin idan kasbi ya zama an kashe mutum ne misali aka samo abu, Ya zama kuɗin jini ne ake ci, to shi zai zama zai ga hakika jini ne mutum ke ci. Akwai wani bawan Allah da ake ta ce mashi je ana gayyatar shi ya fa ya ce a shi ba sai ci masa jini kuke ci, da shi ya iya ɗaukan abinci ya matsa sai aka ga jini din. To sai hakikatan ainihin jini din ne, amma dai sai wanda ke da idon gani. To da ainihin naman su ya girma ne da jinin shahidai. Ya kake tsammani da jinin wanda magatsiyan hantotin tsarkaka wanda aka ce da shi da naman sa ya tsiro da jinin shahada, har kake tinƙaho, har kana cewa wadda kakanninka suna nan da sun yi ahalan wasu da murna sun ce ya Yazidu la tusha. Yanzu kuma har kai ne kake zunguran wushiren Abu Abdullah sai da shabab ahal janna, kana sa sandan ka kana zungura, har kana tinƙaho da shekar da jini nan zuri'an Muhammadu, taurarin ƙasa na ayan Abu Talib, na ayan Abdul Muttalib, kuma kana alfahari da shehunanka. To tace sai ta addu'a da Allahumma khudh bi haqqina wa antaqim min zalimin wa ahlil ghadabaka biman safaka dima'ana wa qatala kumatana. Allah ka karɓa mana haƙƙinmu, kai kuma ɗauki fansa daga wanda ya zalunce mu, ka saukar da fushinka akan wanda ya sheƙar da jinin mu. Ta ce ba wani abu ka yaga ba in banda fatan jikinka, ba wani abu ka yanyanka ba in banda naka nama. Ai za ka koma wajen manzan Allah, za ka koma lahira inda ainihin ya ishe ka ya zama, domin su wanda aka kashe kam Allah ta'ala ce wala tazabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, suna nan da ransu. Zaka koma inda Allah zai zama shine mai hukunci, ya ishe ka. Allah ya zama mai hukunci, Muhammadu mai kai ƙara, Jibrilu lawyer. Aiki ya ka gani malam, in Jibrilu shi ke kara, shine zahir mai taimakon annabi, kuma annabi ne ya kai ƙara, Ubangiji ne kuma ya hukunci. To kuma kai da wanda duk ya makarar da kai wuyayen musulmi za ku san makomaran nan, bi isa lizalimi ne badala, za a san wane ne sharrun makanan wa abu junda. To kun ga nan ta shigar da hadda wanda ya makanar da kai, domin duk wa'annan sharrorin akan yi amanta da su wanda suka makanar da su. An ce Yazid, shi yasa ma wasu ba su san a tabbaɗi Yazid din, saboda suna ganin idan aka ce Yazid ya kaza ya kaza za a je gaba. Wuya aka Yazid ya hau wannan matsayi, za a taɓo wanda ya sa shi ke. To shi ma wanda ya sa shi ya aka yi wannan, shi ma an sa shi, shi ma wani aka yi aka a koma wanda suka asasa asasin zulm wal jawr alaikum ahlul bait. To duk da su wa'annan da suka asasa suka makana mai Yazid daman yi wannan aiki. Sai ce to kuma dai juyawan zamani ya kai ni har zan tsaya gaba ga kaskantacce walakantacce kamar ka ina magana, saboda zuciya ne, ido na kokawa, zuciya na jin zafi na abin da ya faru. Amma duk da hakan ni ba na ina ganin kaskancin matsayinka, ina kuma ganin girman mummunan aikin da ka aikata. Wato duk da wannan haka ne ba ina ganin kai wani abu, wato shi ba kila yana ganin shi sa basara ke na abin da, amma abin mamaki yadda kai ka kashe rundunan Allah zaɓaɓɓu, kashe abin mamaki ne kashewan rundunan shedan la'anannu suna kashe rundunan Allah zaɓaɓɓu.
Amma sai daga ƙarshe da shi to fakid kaidaka wasu asayaka, to kai kullun duk da za ka kulla, ka aikata duk abin da za ka aikata, wa nasib juhuda, kai in ƙoƙarinka, fa wallahi la tamhu dhikrana, wallahi ba za ka taɓa share ambatonmu ba. Ya subhanallah, la tamhuwa nan ba za ka taɓa sharewa ba. Yau gashi yanzu wannan zama namu raye wannan ambaton su ne, ba za ka taɓa share ambatonmu ba. Wala tumita wahayana, ba kuma za ka kashe wahayinmu ba, wahayin da aka yi wannan addinin ke ba ka taɓa kashe shi. Wala tadruka amadana, ina kai matsayin mu har abada. Wala tarhad anka aruna, kuma kunyatan abin da kai mana ba zai taɓa rabuwa da kai. Wa hal ra'ayuka illa fanad, wa ayyamuka illa adad, wa jam'uka illa badad. Ra'ayinka ra'ayi ne gajeren ra'ayi wanda wato kana da ra'ayi mai zan ce wawaitaccen ra'ayi, kai kana ganin kamar shi a wurin shi abin da yi shi zai tabbatar da mulkin sa ya kawar da wannan ilal abad, ya kawar da gidan an gama mulkin su kuma ya tafi kenan daren. Ta ce wannan ra'ayi naka yankakken ra'ayi mai karewa, kuma kwanukan ka ƙididdigaggu ne, abinda kuma ka tattara jam'inka ƙarfinka na rundunanka kawai kamar an tarwatsa su. Ranar da mai kira zai kira ya ce alala anatullahi ala zalimi. To mun gode, mu a wurin mu godiya ga Allah da ya cika mana farkon mu da sa'ada, na ƙarshen mu da shahada. Muna roƙon Allah kuma ya kammala musu lada, ya ƙara musu, ya kyautata musu, mu kuma ya mana kyakkyawan halarci. Shi mai rahama ne mai tausayi, kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan da ta gama wannan magana sai Yazid ya ce ya sai hata tuhmadu min sawa'i ma ahwana al-mautu aw al nawa'i. Wato shi magana ta girgiza Yazidu, yace kai wannan irin tsawa wanda yake za ta iya dushe duk wani tsawar waki, wato duk wani tsawa da aka yi tamkar ma ba za ka je ba saboda wannan tsawon ta shige. Yace me ya sauƙi mutuwa daga jin, wato ga ina ma ya mutu da bai ji wannan magana, wato mutuwa ta fi sauƙi daga jin wannan magana. Ya girgiza da maganan sosai. Yace ka wannan kururuwa ta da ƙara yake yaro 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 ya fi ƙarfin duk wata tsawa, ina ma mutuwa na yi ban ji wannan magana. Wato maganan ya shige shi sosai, ƙaulan baliga. To za mu karanta na Imam Zainul Abidin ma insha Allah, amma yanzu saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.